Gaskiya ba mu ji daɗin ƙarin nan ba, to amma kuma abu ne na Allah. Mu dai muna neman sauƙi wajen Allah.
Ya batun tsadar rayuwa?
To, batun tsadar rayuwa muna cikinsa, domin yanzu a yanzu zancen da nake gaya maka, akwai yaro da na gani ma ƙanƙani. Wallahi waje na izo ice, "Baba, gyaɗa." Ban taɓa ganin yaron ba, yaron ko wannan bai kai ba wallahi ana. Kaga yanzu in ba don tsadar rayuwa ba, irin waɗannan 'ya'yan, saboda Allah, 'ya'yan za su a bar su a ce an sake su ba a san ma inda suka tafi ba.
Shugaba dai su tsoron Allah, su taimaka wa al'umma annabi a halin da suke ciki. Saboda tsabar yunwa ma gashi in an noma amfanin ma a gona ake bi ana sacewa. Saboda talaka sun shiga wani hali. Saboda haka muna kira ga 'yan siyasa su duba al'umma a cikin yanayin da ake ciki. Ana Haruna Labaran, gidan Kankare. Gaskiya zai muna nan muna ta fama muna siyan sa. Wani wurin ana siya 1,120, wani wurin 1,000, kamar su Aliko ₦1,150, a ₦1,150. Sauran wasu gidajen man kuma 1,200 suke. Rayuwa muna yin ta gata nan dai, ba yabo ba fallasa.
Ba tsada ba sauƙi kenan.
Eh, to ina sauƙin ma yake? Sauƙi ya wajen Allah. Shugaba dai su tsoron Allah, su taimaka wa al'umma annabi a halin da suke ciki. Saboda tsabar yunwa ma gashi in an noma amfanin ma a gona ake bi ana sacewa. Saboda talaka sun shiga wani hali. Saboda haka muna kira ga 'yan siyasa su duba al'umma a cikin yanayin da ake ciki. Su ji tsoron Allah. Kuma su yi tunanin cewa talakawa suka zaɓe su, za su dawo kuma su nemi.
Amma ya batun siyan kayan abinci?
A to, kayan abinci gashi nan tsada, wani ma baya samu abin da zai ci.
Kana samu sau huɗu a rana?
Gaskiya ba a samu.
Kamar sau nawa ake samu?
To gaskiya an yi da gaske ma a samu sau biyu ko sau ɗaya. Za ka fita, ka gani sana'a ta a daidai sau wani lokacin ma za a fita. Za a ga ko abin hawan ya lalace ko kuma a fita ma ɗin ga tsadan mai ga komai, in aka yi ma yawanci mai yake cinye kuɗi.
Mu dai a daidaita sahu muke yi. Gaskiya ba mu ji daɗin ƙarin nan ba, to amma kuma abu ne na Allah. Mu dai muna neman sauƙi wajen Allah.
Ya batun tsadar rayuwa?
To, batun tsadar rayuwa muna cikinsa, domin yanzu a yanzu zancen da nake gaya maka, akwai yaro da na gani ma ƙanƙani. Wallahi waje na izo ice, "Baba, gyaɗa." Ban taɓa ganin yaron ba, yaron ko wannan bai kai ba wallahi ana. Kaga yanzu in ba don tsadar rayuwa ba, irin waɗannan 'ya'yan, saboda Allah, 'ya'yan za su a bar su a ce an sake su ba a san ma inda suka tafi ba.
Amma kamar kai kana cin da kai da iyalanka kuna cin abinci sau huɗu a rana?
To cin abinci sau huɗu a rana ya ma fi sau huɗu. Saboda abin da ya sa, ai ana yin abinci ne a gida sau uku dama a ƙa'ida. To amma kuma abin da za ka ci ai ya fi sau biyar ma. To amma a rayuwar da ake ciki a yanzu, misali ta gaskiya, mutane sun shiga wani hali, kuma Allah ya kawo mana sauƙi. Shugabanni, kiran da za mu yi musu, Allah ya shirye mu da mu da su gaba ɗaya, kuma su duba mu, su duba Allah. Shi yake ba su wannan mulki, shi kuma zai sauke su. Su duba mu, su duba Allah. Shi ne bayanin da zan yi.
Gaskiya sai mana adalci, a yi mana abubuwan da suke faruwa yanzu. Kaga kowa baya jin daɗi, talaka ba wani daɗi yake ji ba, baya talaka ba wata walwala. Kuma yanzu gashi abin da ake yanayi cikin yanayin da ake yanzu na hali na rayuwa. Tsada, abubuwa sun yi tsada.
Amma kai gashi kana cewa talaka yana cikin wani yanayi, kai gashi ka yi dumurmur da kai haka.
A ni ai kuma wadatar duce ce a alarama.
To in haka ne, wani sirri za ka ba 'yan Najeriya kenan?
To su ci gaba da hankuri, insha Allahu za a gyara.